Jim kaɗan bayan bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa wanda Bola Ahmed Tinubu na APC ya lashe zaɓen, an hango tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wato tsohon mataimakin shi wanda ake kira da Osinbajo, ya kai wa Bola Ahmed Tinubu ziyara. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta bayyana Bola Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ranar Asabar 25 ga watan Fabrairu. Shugabar hukumar zaɓe ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a ɗakin da ake tattarawa da sanar da sakamakon zaɓen kai tsaye ta kafafen yaɗa labarai. Jami'an sanar da zaɓen shugaban ƙasa kuma shugaban hukumar INEC ya ce sakamakon jihohi 36 har da Abuja ya nuna cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ne ya lashe zaɓen da ƙuri'u 8,794,726. Sai kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da ya zo na biyu, inda ya samu ƙuri'u 6,984,520. Amma shi kuma ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, da ya zo na uku ya sami ƙuri'u 6,101,533. Shi kuwa ɗan takarar jam'iyyar NNPP, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zo na huɗu, ya samu ƙuri'u 1,496,687. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka sa wannan zaɓe shine mafi alkhairi. Ubangiji Allah ka haɗa kawunanmu, ka kawo ci gaba da albarka a cikin ƙasar mu Najeriya da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe domin samun labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode.